Zainabu Abu na 24.
Istihara na da kufa yi akan Abdulsamad da Alhaji Idris, ban ma saka Habib ba, saboda ba na ƙaunarsa, ba ma zan iya aurensa ba, dan a wajen yaya Ma'azu muke jin labarin bayan Yusra ‘yar uwarsa ya ƙara auren wata Hanan, kuma duk nacin da yake min bai taɓa ce min ya ƙara aure ba. Habib ya riga da ya fice min are da duk abin da ma zai yi, ko da matansa ba su kai biyu ba. Ba na jin zan iya aurensa. Yanda na kamu da mungun sansa haka na mungun tsanarsa, mami ko na ga alamar shi ne ya kwanta mata. Alhaji Idris kuwa shi ya fi tsaya min a raina, shi nake so na koma gidansa ko don ƙaunar da nake masa da yaran Zainab da nake son riƙe su. Saboda ƙaunarsa da Allah ya ɗora min tun ranar da na fara ganin su. Sai dai ina tuna dangin Alhaji Idris da duk suka san mai nai da Hajiya Shafa. Sai na ga ko China Alhaji Idris zai kai ni ba zan iya koma masa ba. Ko ba su ba, Alhaji Idris ba zan iya sakin jiki da shi mu zauna kamar da ba. Dan gani nake zai ringa kallo na da cin amanar da na masa. Duk inda ya kai da yau kau da shi a zuciyarsa, sai wata rana ya tuno ko an samu akasin da zai kalle ni da abin da na masa. Ta ya zan koma gidansa da Rahama da nake ganin komai mahaifinta zai min ba zan mayar masa da ita ba? Tunanin da na yi yasa na yanke auren Abdulsamad. Da Abba ya kira ni akan wa na tsayar a cikinsa, sai na ce masa Abdulsamad na tsayar. Dan jimyai yana, "Huda, kin tabbatar da zaɓin da kika yi shine daidai? Kar ki zo daga baya ki rinka nadama." Hawayen da suka zubo min na share, don ko kaɗan Abdulsamad bai min ba. Zan aure shi ne kawai na rungume saboda sabon kaddarar da za ta buɗe min. Na riga da na cire rai da wani jin daɗin aure, don na san duk abin nan da mazaje ukun nan ma suke yi a kaina. Wayanta mu yi auren sai na fuskanci matsala, ko ba daga wajensa ba, daga 'yan uwansu idan suka ji labarin abin da na yi. Don na riga da na san zancen duniya baya ɓuya. I Abba, shi nake ganin idan na aura zan fi samun kwanciyar hankali. Ya kuma ce zai riƙe Rahama don ba zan iya ba wa Habib Rahama ba. Huda, ya zama dole ko ki mayar wa Habib yarsa. Ta yaya yarinya da mahaifinta a raye ba mutuwa ya baki tafar masa da ya? Wani gidan agolanci ba zai yiwu ba. Idan har Abdulsamad kika zaɓa, ki masa magana ya tura sati 4 za a saka, dan ba wani dogon lokaci za a saka ba. Habib kuma ki mayar masa da yarsa, Alhaji Idris kuma sai ki bashi haƙuri, dan na ce musu dama ba zan miki dole ba, duk wanda yake so zan baki. Sai dai na baki shawara ki yi nazari sosai, kar ki zo ki yi nadama daga baya. Abba, dan Allah na bar maka zaɓi, ka zaɓa min a cikin su, na maka alƙawarin yi maka biyayya ko dan na faranta maka rai ina goge ɓacin ran da na saka ku a baya. Huda, a bayan ma nadama nake da na miki dole, da a ce na bar ki kin aure zaɓin ki da ƙila duk baki tsinci kanki a cikin wannan halin ba. Da ƙila Rahama ta hanyar aure aka haife ta. Abba, ko a da da na bijirewa zaɓin ka sharrin zuciya ne, a yanzu duk wanda ka bani wallahi zan aura. Ko ba a cikin su ba ka samu wani ka bani zan karɓa, na maka biyayya. A'a Huda, na riga da na gaya miki ba ruwa na, abin da kike so zan saka miki albarka. Idan Abdulsamad kika zaɓa, ki ce masa ya turo ranar Asabar. Abu ɗaya ne ba zan ɗauka ba, ki ki mayar wa Habib ‘yarsa. Idan kina ganin ba za ki iya rabuwa da ita ba sai ki koma wa mahaifinta. Daga haka Abba ya kashe wayarsa, na wayar da kallo ina tunanin taya ma zan ba wa Habib Rahama da ya ce min ba shi ne ya min cikin ta ba. Duk wahalar da na sha akan cikin Rahama da haihuwarta duk Habib bai sani ba. Sai tashi ɗaya na ɗauki ‘yar na bashi. Ni na san ba wai dan yana so na yake so ya aure ni ba, saboda Rahama yake so ya aure ni. Kila matan nasa duk ba wacce za ta yarda ta riƙe ta. Tsabar zalama mata biyu ne da Habib, har yanzu mamaki nake. Ni kan gwaggwalare zan sa ta yi wa Abba magana ya bar zancen na mai da Rahama wajen Habib. Zan riƙe ta a wajena. Kiran mami da ya shigo wayata ya katse min tunanin da nake yi. Ina ɗauka ta ce, "Huda, yanzu ban ke kira ni wai kin ce Abdulsamad kika zaɓa, wai haka ne?" Imami shi na zaɓa don gani nake shi zan iya aura na samu kwanciyar hankali. Idan na aure Habib, mami, matansa kawai za su iya sako ni a gaba da gori, kila har abin ya shafi Rahama mami. Ba iya su ba, har danginsa ba zan mutunci a idansa ba. Sabida abin da ya faru, ke ma kanki kin san yadda Hajiya Shafa take nuna min kiyayya ga Zulaihat yarsa da bata min kallon arziki. Ba zan iya sakin jikina na koma ba. Amma Abdulsamad ba wanda na sani a danginsa. Ko da sun ji labarin abin da na yi sai dai su yi min gori a wuce wajen. Huda, sai nake ganin kamar da kin zaɓi Habib sai kin fi samun natsuwa, don ke da shi kun riga da kun san juna, kuma shi kike so a baya, bana jin zai yarda kishiyoyinki su wulaƙanta ki ko su miki gori. Huda, ko don Rahama ki koma wa Habib, ni dai shawara nake baki. Mami, ki yi haƙuri, ba zan iya komawa Habib ba, Rahama ni zan riƙe ta a wajena. To shikenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Amma riƙe Rahama a wajen ki bai taso ba, sai kin mayar masa da yarsa idan dai auren zaki. Daga haka ta kashe wayar, na wayar da kallo. A ranar ko da Abdulsamad ya kira na kasa faɗa masa ne. Washe gari sai ga Anti Salma ta zo akan zaɓin da na yi. Huda, ta ya zaki zaɓi wani Abdulsamad? Ya shi kika san wani Abdulsamad? Huda, wallahi a gani na gwara ki koma gidan Alhaji Idris. Huda, yana son ki, tunda har ya dawo zai mai da ki bayan abin da kika masa, wallahi ki koma masa. Dan ya sha wuya akan ki Huda, ko ba a wannan ba. Ko dan Abid da Arif ya kamata ki auri Alhaji Idris saboda ki kula da su, ki zame musu uwa. Sanin da na yi wa Alhaji Idris ba zai taɓa bari ‘yan uwansa su wulaƙanta ki ba, ga kishiyar ki Hajiya Hauwa ba ruwanta. Anti Salma, ta ya zan koma gidan Alhaji Idris bayan abin da na aikata, da wani ido zan kalli danginsa? Wai danginsa zaki aura ko shi Huda? Ba fa a ƙasar nan za ku zauna ba, ina ruwanki da wani danginsa? Murmushi na yi don duk san Anti Salma da na koma wa Alhaji Idris na fi ta son na koma masa, amma ba zan iya ba. Sai da ta daɗe tana bani baki kafin ta tafi. Washe gari da yamma Habib ya zo, ban ki fita ba, ina zuwa wajensa na ce masa ka daina wahalar da kanka dan ba zan taɓa auren ka ba, yanzu maganar da nake ma don Asabar za a kawo kuɗi na. Dan haka kar ka sake zuwa waje na, ka je ka ji da matanka. Huda, yanzu dai kin rantse ba za ki aure ni ba. Wani mungun kallo na watsa masa, na fara ƙoƙarin na far cikin gida. Maganar da yayi yasa na fito. Ki fito min da Rahama na tafi da ita, ba zan yarda ki tafi da ita agolanci ina raye ba. Wani mungun kallo na kwashe shi da shi, na tsaya ma mishi magana ɓata baki ne, haka ne yasa na shige cikin gida. Ai ko yayi ta yi na ba wa banza ajiyarsa, dan duk abin da zai faru sai dai ya faru, ba zan taɓa bashi Rahama ba. Gwaggwalare kuwa sai faɗa take tana sai na bashi yarsa. Ita ta san tsabar san da nake masa yasa bana so na raba da jininsa, amma saboda shigantaka zan ce ba zan koma ba. Ban san lokacin da ya tafi ba, da magariba sai ga kiran Alhaji Idris a wayata akan yana waje. Ban san me yasa nake bala'in jin kunya da nauyinsa ba, inda zai zo dole cewa nake har sai ya tafi nake samun natsuwa. A zaure na shimfiɗa mana tabarma don shi kaɗai nake shigowa da shi cikin gidan. Da hijabi na na fita na tsaya ɗan nesa da motarsa na yi sallama kaina a sunkuye. Jikina na ɗan ɗaukar rawar da ban san dalili ba, sanye yake da shadda ta zarce brown. Ya murza hula, ga agogon hannunsa sai ɗaukar ido yake. Na karanci tun da Zainab ta rasu wani irin rama har yanzu mai mayar da jikinsa ba. Wani zubin ma sai na ɗan jiki shi ya rufe ni, don rabin maganar sama baya wuce na Zainab ɗin da yaransa. Na san dan yaran shi ma yake so ya mayar da ni, a baya na san ya so ni, amma a yanzu ya fi son marigayiya da yaranta. Sallamar da na masa ya amsa, bayan mun gaisa da shi na ce masa ya zo mu shiga daga ciki. Fitowa yi daga motar ya rufe ya buɗe gidan baya ya ɗauko wani ƙaton leda ya biyo bayana. A tsakiyar tabarmar ya ijiye ledar, ni ko na koma ciki na ɗauko ruwa da zoɓon da nake siyarwa a gida. Na ijiye a gabansa, na zauna a ƙarshen tabarma na sunkuyar da kaina. Sai da ya sha zoɓon da na zuba masa ya ɗago ya kalle ni yana ina Rahama ne, ban ji motsinta ba. Nakan ji kunya da nauyi idan ya tambaye ni Rahama, ban san dalili ba. Ita kanta Rahama bana yarda su haɗu har ya tafi. Shiru na masa ban ba shi amsa ba, ya sake tambaya ta. Can ciki na ce masa tana cikin. Shi ko ya ce na ɗauko masa ita, mai yasa nake masa rowar ta ne. Ba don raina na so ba na miƙe na shiga ɗaki na fito da Rahama. Yana ganin ta ya washe baki ya riƙo hannunta tare da ɗora ta akan cinyar sai hawi mata wasa. Har a cikin raina na ji daɗin yadda yake ƙaunar Rahama yake jawo ta jiki. Na san ba dan danginsa ba zai iya yarda ya riƙe Rahama. Sai da ya gama wasa da ita ya buɗe ledar da ya zo da ita ya ɗauko wani kwali ya miƙa wa Rahama yana maza ta je ta yi wasa. Rahama ko ta karɓa ta fita a guje ya bi ta da kallo har ta shige. Ya dawo da kallonsa kaina yana Hajjaji, har yanzu baki gama tunanin da kika ce zaki yi ba ne. Yatsun hannuna na hau murzawa ina tunanin ta yadda zan fara masa maganar da zai fahimce ni. Kin yi shiru, ko dai babar Rahaman kike so ki aura, don na ji labarin shi ma ya dage. Dagowa ne da sauri tare da girgiza masa kai ina ko ɗaya Alhaji, ina dai tunanin yadda zan dawo gidanka ne bayan abubuwan da na yi. Alhaji, wallahi ina jin kunya da nauyin danginka da kai kanka, ba zan iya sakin jikina idan na dawo gidanka ba. ‘Ya'yanka kansu ba za su ganni da mutunci ba, na duba na hanga Alhaji, ba zan iya ba. Alhaji, ba wai dan bana son ka ba, sai dai dan abin da zai biyo baya. Na ƙarashe tare da sunkuyar da kai, hawaye na cika min ido. Murmushi Alhaji Idris yayi. Yana, Huda, kenan bana jin duk abin da kika faɗa zai zama dalilin da zai saka ki ce ba za ki dawo gare ni ba. Laifin nan na gani kika yi wa kuma na ce na yafe miki, da ni za ki zauna ba da dangina ko ‘ya'yana ba.
Tun kafin ma na san abin da kika yi kika fara nadamar abin da kika yi har na zo na san me kika yi. A gani na ko dan Abid da Arif zaki so dawowa gidana don ki riƙe min su. Da raina ba zan taɓa yarda a wulaƙanta ki ba, yara na ko kallon banza ba su isa su miki ba. Maman yan biyu ta daɗe tana min natin mayar da ke kafin ma na auri margayiya. Allah bai yi ba sai a yanzu. Na san dole zaki rinka jin wani iri, amma a hankali zaki daina ji insha Allah idan har waɗannan ne dalilan naki. Ina ga ba za su hana ki dawo min ba, sai dai idan zuciyarki na wajen Abban Rahama ne sai na haƙura. Ba zan iya miki dole ba. Wallahi ba haka ba ne Alhaji, ban san da wani ido zan kalli Hajiya Shafa da yaranta ba. Duk danginka sun san me na aikata. Duk ta inda na biyo wa Alhaji Idris sai ya karkace. A ƙarshe ma sai ce min yin Habib nake son komawa, wanda hakan ke bala'in ƙona min rai. Ganin ya kasa yarda ya sa ce masa to na yarda zan koma gidansa. Sai a lokacin ya saki ajiyar zuciya yana ko nifa shi nan da sati 2 ma yake son a ɗaura auren. Ni dai jinsa kawai nake, ina tunanin irin zaman da zan yi a gidansa. Danginsa duk suna kallo na da abin da na yi, kila ma a gaba ko na samu ciki da Alhaji Idris su ce ba su yarda nashi ba ne. A duk abin da ya faranta min rai bai wuce riƙe Rahama da Alhaji Idris ya ce zai yi ba. Muna rabuwa ya je gidanmu ya samu Abba da maganar, inda Abba ya kira ni a waya don ya tabbatar da maganar. Shi na zaɓa yana ji daga bakina ya mana fatan alheri, ya min maganar maida wa Habib ‘yarsa. Duk roƙon da na yi wa Abba ce min yayi bai yarda ba sai ya mayar wa Habib Rahama. Inda duk 'yan gidanmu suka goyi bayan Abba, ko Alhaji Idris da ya roƙi Abba akan ya bar min Rahama na riƙe. Abba ce masa yi a'a, tafiya da Rahama ma zai saka danginsa su ci gaba da kallo na da abin da na yi. Tunda Habib na nacin a bashi ‘yarsa gwara a bashi kawai. Duk da jikina a sanye yake da komawa gidan Alhaji Idris, haka na rinka ɗan gyare-gyare. Dan so nake na yi wa Alhaji Idris duk abin da ban masa ba a baya. Soyayyar da na sha alwashin yin sa a gidan aure na idan na auri Habib, yanzu shine daidai lokacin da zan gwada wa Alhaji Idris. Na riga da na san kowa ma na aura sai na fuskanci matsala daga danginsa. Ko Alhaji Idris da yake nuna min komai ya wuce yake min alƙawarurruka, na san wata rana idan na ɓata masa rai sai ya tuna abin da na masa. Fata na kawai Allah ya bani ikon cinye jarabawa ta.
Ana saura sati ɗaya ɗaurin auren ni da Alhaji Idris sai ga kiran Abba a waya akan na shirya Rahama da kayanta. Anti Salma za ta zo ta ɗauke ta, Habib yana gidanmu yanzu haka. Daga haka Abba ya kashe wayar, ni kuwa hankali a tashi na kira layin Habib a karo na farko. Sai dai ina ta kiransa bai ɗauka ba, ƙarshe sai ya manta da na yi haƙuri ba zai iya bar min Rahama ba. Duk lokacin da nake son ganin ta zan iya zuwa na ganta, idan kuma so nake na rinka jin muryar ta ga lambar Yusra nan na rinka kiranta za ta haɗa mu. Wani irin bakin ciki ne ya rufe ni yau, ba dan Abba ba da wallahi duk abin da Habib zai yi ba zan ba shi Rahama ba. Ina ji ina gani na haɗa kayan Rahama, Anti Salma ta zo ta tafi da ita. Gwagwalare kuwa har da kukanta. Ni kuwa bin ƴata ne da kallo har ta fice, tausayin rayuwar da za ta yi da matan babanta kila su cutar min da ita, kila ta yi bakin jini a wajen dangin Habib idan suka san ba ta hanyar aure aka same ta ba. Nakan yi mamakin mutane da ke tsangwamar yaran da kaddararsu ta zo musu a haka. Mutane sun kasa gane ba a san ransu aka haifo su ba ta hanyar aure ba. Manyan Rahama ta banda har ta girmanta ba zai goge ba. Tes na yi wa Habib akan ba zan taɓa yafe masa ba idan aka cutar min da ya. Ya min reply da na san ina son ba na son a cutar da ita, na ki dawowa gare shi na riƙe yar tawa. Ba abin da yake so a rayuwarsa sama da Rahama da ransa, ba za a cutar da ita ba. Akan ta ma sai ya rabu da matansa. Ban masa reply ba dan zazzaɓi ma na ji yana neman rufe ni. Sai da na samu kwana 3 ina zazzaɓin rashin Rahama kafin na samu da taimakon addu'a na dawo daidai. Ranar Asabar aka ɗaura aure na da Alhaji Idris, Anti Salma da wani Ado ma'aikacin NEPA. Kamar auren budurwa haka gidan Gwagwalare ya cika da mutane. Tunda aka ɗaura auren zuciyata ke cike da fargaba da sabon shafin kaddarar ta buɗe min, wanda na riga da na san duk ma wani mai zan gani ba zai saka ni tashin hankalin da na shiga a baya ba. Ba ƙaramin alheri Alhaji Idris ya yi wa Gwagwalare ba, har da kujerar Umara ya biya mata. Duk rayuwar Gwagwalare ba ta da burin da ya wuce ta je ƙasa mai tsarki, har da kukan farin cikinta. Na yi mamakin yadda mutane suka zo, ciki kuwa har da Anti Khadija mahaifiyar Zainab da ta zama shiru-shiru tun da Zainab ta rasu. Har da gudunmawa ta kawo min ta man addu'a ta roƙe ni na riƙe 'ya'yan Zainab tarkar ni na haife su. Wajen 3 sai ga Sami, duk da bata samu fuska a wajena ba da sa'an ta Salma, haka ta samu waje ta raɓe tana raba ido. Sai da aka ragu sosai a ɗakin da nake zaune ta ƙaraso wajena cikin kuka tana na yafe mata abin da ta min. Ita ta san ƙila alhaki na yasa har yanzu bata samu mijin aure ba.
Gashi duk abin da ta yi don ta raba aure na da Alhaji Idris, yau gashi Allah ya ƙara ikonsa na koma gidan Alhaji Idris. Don Allah na yafe mata. Ce mata ne na yafe mata abin da ta min, amma ba zan manta ba. Karfin hali irin na sami har da roƙo na mu koma da ƙawancen mu, kamar da girgiza mata kai na yi da sauri. Na ce mata na daina ma ƙawance da kowa, balle na dawo da ƙawancen mu. Duk yadda ta so shawo kaina ba ta samu fuska ba. Aka ta ƙaruci zamanta ta tafi. Washe gari da sassafe muka da hanyar Abuja, yan biyu runguma a kirjina. Dan Alhaji Idris ya ce a nan za mu zauna saboda yanzu rabin dukiyar tasa a nan Abuja yake juyawa. Yanda nake ji da yan biyun nan da nake jin su a raina tamkar 'ya'yan ciki na, yasa na ƙara samun matsayi a wajen Alhaji Idris. Duk kuskuren da na aikata a baya ina iya ƙoƙari na wajen ganin na gyara ta hanyar farantawa Alhaji Idris. Rawar kafar nan ne dai yayi a kaina kamar farkon auren mu ne bai yi ba. Amma a zaman da muke na san Alhaji Idris yana ƙaunata. Sau ɗaya Hajiya Hauwa ta zo Abuja da yaranta gaba ɗaya, ciki kuwa har da Zulaihat, da har lokacin take min wani irin kallo da bana jin daɗin sa. Anti sama anti ƙasan nan duk babu. Kwanan su biyu suka tafi, na ci gaba da rainon yan biyu da ƙaramin cikin jikina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Zainab Abu. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode.